Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Kabiru ya fito daga gidan Alhaji Aqilu da shi da Umma don ta ga a daidaita sahu ta sanya masa albarka. Sai dai kuma me, suna fitowa sai babur ya ce, "Ɗaukan ni inda ka ajiye ni." Ko kusa babu shi, babu alamunsa. "Umma, an ɗauke ta, wallahi an ɗauke ta. A nan na ajiye ta, na kulle, sannan na shigo." Abin da kawai yake iya nanatawa kenan bayan ganin cewa kamar jiri yana neman ya jefar da shi gefe. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hajiya Asiya ta zabga salati gami da ɗora hannu a ka ta ce, "Mun shiga uku, an ɗauke Kabir." Sai ta bazama da gudu wajen gate ɗin ta leƙa, babu kowa, titin matsit kasancewar unguwar babu yawan jama'a. Sai fa Hajiya ta rikice tana salati tana ƙarawa. "Waye ya zo ya ɗauke maka a daidaita har cikin gida, Kabir? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane mara imanin ne, wane mara tsoron Allah ne?" Kawai sai ta fara kuka sosai. Shi dai Kabir ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa tunda Juwa ta jefar da shi ƙasa, gidan gaba ɗaya ke juyawa da shi. Ya rasa addu'ar da zai kama, domin da ya fara zai saki ya kama wata, idonsa ya yi jajir, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu. Hajiya ta baya a guje gurin Lawali da ke yi musu wanki. Ya rugo a guje yana cewa, "Hajiya, lafiya?" Ta ce, "Lawali, baka ji wanda ya shigo ya ɗauki a daidaita sahun Kabiru ba?" Ya ce, "Hajiya, wani Kabiru ne?" A rikice ta ce, "Gurinmu ya zo, ɗana ne. Ya shigo muna gaisawa ya ajiye ta a haraba. Yanzu mun fito mun ga babu inda ya ajiye ɗin, kamar an ɗauke ta." Ya ce, "Subhanallahi, Hajiya, Hajiya, ai ni nan tun ɗazu ina wanki, ko zuwan sama ban ji ba wallahi." Hajiya ta jiyo a rikice a rikice biyo bayanta, ta ɗago shi da hannunta tana cewa, "Tashi Kabiru, samu natsuwa, kai haƙuri, za a ba da cigiya in Allah da za a ganta." Ita da Lawali suka tada shi suka koma ciki. Bayan ya zauna ya ce, "Babu komai Umma, daga Allah ne. Na same ta ne ba tare da na sani ba. A yanzu ma ban san me zai bani ba. Duk wanda ya ɗauka kansa ya yi wa. Babban tashin hankali na shine yadda zan yi wa wanda ya siya min babur ɗin. Ko 50,000 ban bashi a ciki ba, kuma har da bashin mutane ya haɗa ya siya min. Ina ta saka shi a cikin matsala." Sai ƙwalla ta zubo masa. Hajiya ta ji tausayin Kabir matuƙa, ta ji wasu sabbin hawaye suna zubo mata. Gashi kuma babu hali a yanzu, balle a ce za ta siya masa wata. Alhajin kuma ta sani ba zai kula da shi ba, ko da yake a yanzu shi ko damar ma da yake da ita ba zai yi amfani da ita ba tunda an riga da an shiga tsakaninsu. Hajiya ta ce, "Ka yi haƙuri Kabir, ka dogara ga Allah kamar yadda na san ka da tawakkali. Allah ba zai bar ka haka ba. Amma yanzu yaya za ka yi da masu babur ɗin nan? Ina tsoron kada su ce siyarwa kai, su ce ka biya su." Kabir ya girgiza kai ya ce, "Munir mai fahimta ne. Na sani ko kallon abin ba zai ba. Mai sona da tausayina ne, sai dai a halin da ake ciki ina tsananin jin nauyinsa. Ban san ta yadda zan sanar da shi ba." Lawali ya ce, "Ina ganin ka zo mu je wurin 'yan sanda ko Allah zai sa a dace." Kabir zai yi musu, Hajiya ta ce, "Tashi ku je Kabir, ko za a dace. Allah ya toni asirin kowaye." Nan ya daure ya miƙe suka fita, inda Allah ya taimake shi baya ajiye kuɗinsa a cikin adaidaita, a aljihunsa yake sawa. To sun je wajen 'yan sanda sun yi report, an shigar da komai, ya ba su wani abu sun ce za su yi bincike. Daga nan Lawali ya ce su sake zuwa wani. Nan ɗin ma an shigar, sai fatan Allah ya sa a dace. Daga nan Kabir ya hau a daidaita ya koma gida, ya shiga yana layi, kansa na tsananta bugawa. Babu kowa a tsakar gidan, ya shige ɗakinsu. Sumayya na ɗaki tana bacci. Khalid ne a kwance a falon yana bacci shi ma bisa kujera, ya zube kusa da Khalid ɗin gami da dafa kai. Hannu ɗayan yana shafa kan ɗansa Khalid a hankali. Ya ɗauki aƙalla minti 30 a haka, addu'o'i kawai yake a cikin ransa kuma yana samun natsuwa don tashin hankalin ya fara raguwa. Allah ya fara saukar masa da salama. Sumayya ta fito za ta shiga banɗaki saboda fitsarin da ya tada ta. Kawai ta ga mutum bisa kujera ya dafa kai, a rikice ce, "Yaya Kabir, yaushe ka shigo? Me yake faruwa?" Ya ɗago da kansa, ido jajir yana kallon ta, bai ce komai ba. Hakan ya tabbatar mata da akwai matsala. Don haka da sassarfa ta ƙarasa ta zauna kusa da shi. Ta cire kan hannun tana kallon sa. "Yaya, samu natsuwa kai min bayani me yake faruwa."
Ta lura sai gumi yake haɗawa, sai ta miƙe ta fice ta ɗebo masa ruwa mai sanyi a randa. Ta zo ta tsugunna a gabansa. Ta nufi bakinsa da ruwan, bai yi musu ba, ya buɗe baki ta bashi ruwan ya sha. Sannan ta ajiye kofin ta tsare shi da ido, cikin tausasa harshe ta ce, "Yaya, kai fa mai haƙuri da tawakkali ne, duk da cewa abin ya yi maka yawa, amma ka ci gaba da haƙuri, kai min bayanin abin da yake faruwa." Ya ɗan sauke nauyar ajiyar zuciya, ya dafo kanta ya ce, "Na gode da kulawarki gare ni Sumayya, Allah ya miki albarka. Wani sabon ibtila'in ne yau ma ya hau kanmu, an ɗauke babur ɗin a daidaita sahuna." A gigice Sumayya ta zabura, ta miƙe tana kallon sa. Sai kuma wani kuka ya ƙwace mata, tana kukan take magana. "Wane irin al'amari ne wannan? Masifa daga wannan sai wannan, ya Ubangiji ka sassauta mana. Muna da rauni, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Ka dubi bawanka mai tarin rauni, ka yanke masa wahala, kada ya zauce sanadin wannan ibtila'in da zuciyarsa ke gamuwa da shi." Sai ta sake komawa kusa da shi tana kuka ta ce, "Garin yaya kuma ina aka ɗauki?" Ya ce, "Na je gidan Abba ne in gaida shi, Alhaji Aƙilu. To shine ina ciki mun fito da Hajiya za ta ganta muka tarar babu ita." "To yaya, ina mai gadi har aka ɗauke bai gani ba?" Cikin kuka ta sake faɗin haka. Ya ce, "Ai Sumayya, yanzu gidan babu mai gadi, babu kowa ma illa mai musu wanki. Shi kuma yana can baya yana wanki." Ta kifa kai ta ci gaba da kuka. Sai ya dawo shi ne yake bata haƙuri. Har ta miƙe ta fice da sauri ta je ta sanar da Hajiya. Sai ga sun shigo da kuka har ya rasa ma yadda zai ba su haƙuri. Surutai kawai suke, Hajiya kamar za ta yi saɓo. An yi wa Anti Na'ima waya, ita ma ta zo nata hankalin a tashe da tunanin ta inda za a ɓullo wa irin wannan bala'in da yake hawansa kamar matakalar bene. Cikin su duka aka rasa mai jarumtar da zai iya sanar da Munir abin da ya faru har zuwa dare. Kabir na gida ko waje ya kasa fita shi ma. Sallah ma a gida yayi, ba zai ce ga inda ke masa ciwo ba. Amma fa illahirin jikinsa baya jin daɗinsa ko kaɗan. Anti Na'ima ce da za ta tafi, ta jarumta ta ce za ta je ta sanar da shi. Don haka gidansa ta biya da ta fita. Sai dai bata same shi ba illa matarsa Maryama. Bayan sun gaisa ta ce ta kira masa shi idan yana kusa ya zo. Maryama ta kira shi, tun da ya ji cewa Anti Na'ima ce a gidansa sai hankalinsa ya tashi ya nufo gidan da sauri. Bayan sun gaisa ta ce, "Munir, wata sabuwar ƙaddara ce ta sake faɗawa Kabir. A ɗazu yana gidan Alhaji Aƙilu an ɗauke a daidaita sahun da ka siya masa. Sama ko ƙasa babu ita. Dukkaninmu hankalinmu a tashe yake. Kuma Kabir ya ce ba zai iya tarar ka da wannan zancen ba. Shi yasa ni na zo domin in sanar da kai. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. A yanzu kai kaɗai ne mai jin ƙan Kabir. Amma a yau kai ma ya jaza maka asara. Tunda kai ma har da kuɗin mutane ka haɗa ka siya. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu haɗa maka abin da ya samu ka biya bashin. Ka yi haƙuri mu ɗauki dangana. Al'amarin Kabir ya fi ƙarfin iyawarmu, sai dai mu sake bar wa Allah kawai." Sai ta fara share hawaye. Maryama ma kukan ta fara. Tun lokacin da Anti Na'ima ke bayani, Munir ma ƙiris ya rage ya kukan cikin tsananin tausayawa rayuwar Kabir. Ko kusa ɓatan a daidaita sahun bai razana shi ba irin wannan bala'i da Kabir ke fuskanta. Wato wannan shine duk yadda kuka so ku haɗu ku amfanar da mutum ba zai taɓa amfanuwa ba sai Allah ya so. Haka kuma idan cutarwa ce, idan duk duniya za ta taru ba za ta iya cutar da shi ba sai da nufin Allah. Babu shakka al'amarin Kabir wata gagarumar ƙaddara ce da Allah ya hukunto masa, babu kuma mahalukin da ya isa ya kankare masa ita. Cikin murya mai rauni ya ce, "Allah ya dubi Kabiru, ya kawo masa ɗauki, duk kuma wanda yake da hannu wurin jefa shi cikin wannan hali, Allah ya gaggauta yi masa sakayya. Babu komai Anti Na'ima, ki tafi gida, bari na je gida na same shi. Kabir ne abin tausayi, kuma abin a bawa haƙuri. Kuɗi kuma ki daina ma magana, kin san ba zan ansa ba. A yanzu ma dan bani da wani abin ne, da na sake damƙa masa ya ƙara gwada wani abin. Ai su maƙiya abin da suke so su gani kenan, a ce ya rungume hannu babu abin yi, yana cikin bala'i. Kuma da yadda Allah ba za su ga hakan ba." Anti Na'ima ta goge hawaye ta ce, "Allah ya saka maka da alkhairi Munir. Allah ya biya ka daga cikin taskarsa. Amma a yanzu ko da a ce akwai, ba za a sake yunƙurin nema masa wani abu ba. Addu'a ya kamata a tsananta tukunna har Allah ya kawo warwarewar komai." Ta miƙe ta tafi tana jinjina wa Munir, shi ma ya fito ya hau babur. Har ciki shiga ya masa jaje tare da faɗa akan kasa sanar da shi da yayi. A ƙarshe ya masa nasiha mai ratsa zuciya.
Da cewa gobe zai ɗauke shi su je gurin wani malami. Shi dai Kabir bin Munir kawai yake da ido, ya rasa bakin magana. Ya sani abin da yake masa, sai dai Allah ya biya shi. Zawarci ya ci gaba da kankama a wurin Murja, tana dai ci gaba da zama a gidan Safina. Yanzu ta ware ta kori baƙin cikin baya, don ta samu ta fuskanci rayuwa ta gaba. Duk da tana samun masoya matuƙar za ta fita, amma dai ta kasa fidda gwani, domin kuwa maza sun hora ta. Tsoro take ta sake komawa 'yar gidan jiya. Wani biki ne na ƙawar Safina ya tashi, wato Aisha Queen. Murja ta san ta sosai don tana zuwa wurin Safina har ta kwana ma wani lokaci. Kasancewar 'yar garin Lagos ce, zama ne take a hannun ƙanwar babanta a nan Kano. Ita ma 'yar duniya ce, gajiya ce da yawon ta zaɓi ta yi aure. A Legas za a yi komai, don haka Safina ke shiri ita da Murja, don hatta ankon bikin Safina ce ta ɗinka musu ita da Murja. Har Murja ɗin ke wa Safina magana ana gobe za su wuce Legas, suna kwance ta ce, "Ke ma Safina da za ki gane, ai da kin zaɓi miji kin yi auren ki kawai. Da wannan zaman, kin ga dai ga Aisha nan ta gaji za ta yi aurenta." Safina ta buga tsaki ta ce, "Aure kuma Murja? Ni kan raba ni da wahala, aure ai takura ce. Tun da na mallaki hankalina, na fahimci haka, ba zan taɓa yadda na je na ƙunshe kaina a ƙarƙashin wani ƙato ba, duk kuɗinsa kuwa." Murja ta rausaya kai ta ce, "Kuma auren ya fi irin wannan rayuwar ba?" Safina ta sake sakin tsaki ta ce, "Ke wace riba kika ci a cikin auren banda baƙar wuya, kuma kin ƙi fahimta ne, balle ma ki saki jiki ki ji daɗi. Ita ma kanta Aisha ɗin na ba ta shawara ta ƙi ɗauka, saboda giyar so da ke ɗibarta. Mazan yanzu har wani abin yadda ne? Ina kallo fa yadda ake jibgarki. O ni ma haka kike so in kai kaina inda za a dake ni ko? Haka kawai duka ba na uwa da uba ba, na wata kishiya ko miji. Tsakaninki da Allah Murja, yaushe rabon da a dake ki? Ina ce tun kina rayuwar ƙuruciya ko?" Murja ta kaɗa kai, Safina ta ce, "To sai gashi da girman ki ke ba a makaranta ba, kishiya da 'ya'yanta ne suka zane ki, ga kuma miji ya naɗa miki uban duka irin na kawo wuƙa." Sai ta girgiza kai. "Ina ba zan iya ba, ku dai da kuke so sai ku je ku ƙarata. Ai ni a yadda na saba da fita ba zan taɓa iya zama da namiji ɗaya ba." Murja ta jinjina kai gami da kwanciya bata ce komai ba, domin ko tuno wahalar da ta sha a gidajen aurenta biyu ba ta so. Washe gari da sassafe suka yi shiri, misalin 10 safe suka fita da jakunkunansu, saboda a jirgi za su tafi, kuma saurayin Safina ne ya biya musu. Sati guda za su yi saboda bikin an shirya shi sosai. Kuma shagalin bikin irin na Lagos ba irin na nan ba. Sun sauka a garin Lagos lafiya lau. Murja kuwa ta buɗe ido tun da suka sauka a jirgi tana kallon garin cikin sha'awa. Bata taɓa zuwa ba, sai dai ta ji labari. Motar gidan su Aisha ce ta zo ta ɗauke su, ta kai su gidansu da ke Victoria Island. Tuni gida ya fara ɗaukar harami, tunda satin bikin ne ake. Amarya ta yi murna ƙwarai, an kuma ba su kyakkyawan masauki. A ɗakin amarya Aisha ke cewa, "Ba don hidimar biki ba ai Murja da na yi yawo da ke a garinmu yadda kike kwaɗayinsa." Murja ta ce, "Wallahi kam zan so hakan, sai dai babu hali, amma inda rabo wata rana ai zan dawo, ko kuma idan kin haihu." Aisha ta ce, "Ai da an gama biki za mu wuce Japan. A can yake musu aiki a wani kamfani, duk da haka dai kafin a fara zuwa gobe za mu ɗan yawata." Safina da ke kwance bisa ƙaton gado na Aisha ta ce, "Sai ku yi ta yawatawa, ni kam a gajiye nake babu inda zan je." Murjana dariya ta ce, "Kya faɗi haka mana tunda ke kin saba zuwa, ni kam da nake baƙuwa dole in yi yawo." Washe gari sun fita a mota, sun yawata sosai. Murja ta ga gari, sun shiga kasuwanni da guraren shaƙatawa. Murja ta ji daɗi, sai dare suka dawo gida. Shagali ake ba ɗan kaɗan ba, an yanka shanu da raguna, ga kuma kaji da zabi, ana ta filla kawunansu. Abinci iri-iri masu aiki na musamman aka ɗauko. Murja ta ga yadda ake biki a Lagos, abin ya ƙawatar da ita matuƙa. Fati kala-kala aka dinga fita, sun yi shiga ta kece raini.
Tun ranar Laraba aka fara biki har Lahadi ba a saurara ba. Kasancewar daga baban amarya har angon masu kuɗi ne sosai. Ranar da aka yi dina ta ƙarshe, Murja ta yi kamu wani hamshaƙin attajiri mai suna Alhaji Jibril. Ya zo ne ta sanadiyar abokinsa da ya kasance abokin ango. Ta ɗan ja aji kaɗan, amma a ƙarshe ta saki don tuni zuciyarta ta bi. Ganin yadda ya shiga fagen rawa yana liƙa dollars. Hakan ya yi matuƙar ruɗa ta. Ita kanta sai da ya damƙa mata ta je ta liƙa. Da aka tashi ma shi ne ya dawo da ita gidan sa Aisha, ko abokinsa da ya ce ya rako bai bi ta kansa ba. Ita ma bata tsaya neman su Safina ba. Da ya kawo ta ne a cikin motar ya tsare ta da ido ya ce, "Murja, ni fa na ganki kuma kin yi man, kuma kin gani ba yaro ba ne ba. Yaya kike ganin za a yi? Ba na son wani ɓata lokaci domin na gaji da zaman kaɗaici." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Kamar yaya? Ina matarka fa?" Ya girgiza kai, "Matata ta farko Allah ya yi mata rasuwa sanadiyar haihuwa, daga ita har abin da ta haifa. Bayan wani lokaci na auri ta biyu, ita kuma ‘ya'yanmu biyu suka yi hatsarin mota ta rasu. Ita da yaronmu ɗaya shekara 2 kenan ina zaune ni kaɗai. Alhininta ne ya hana ni aure. Yaro na guda ɗaya yana hannun wata yayata. Yanzu ne da na ganki, na ji a raina za ki iya zama matar aurena, don kuwa 100% kin yi min. Ina fatan kuma za ki bani haɗin kai, Murja. Idan har kika aure ni, zan wadata ki da dukkan wani jin daɗi na rayuwa." Murja ta saki wani ni'imtaccen murmushi, don kuwa irin muradin ta kenan a mijin aure. Kuma daga ganin Alhaji Jibrin ba irin mazajen da ta aura a baya ba ne ba. Ko kusa babu alamun shiririta irin ta mutanen banza a tare da shi. Don haka ta ce, "Na tausaya maka kuma ina maka ta'aziyya, Allah ya ji kansu. Kuma in dai ni ce babu matsala, Allah ya bar mu tare. Amma fa ba 'yar Legas ba ce, biki ya kawo ni kuma nan da kwana
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.